والكون ضاق بوسعه، ضاقت فضائي، فاللحد صار بجثتي أرضي سمائي.
Assalamu alaikum. Hutubar sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsagero, shugaban Madrasatu Tahfizul Qur'an Tsagero kuma shugaban Madrasatu Tarbiyatul Islam wa Qira'atul Qur'an Tsagero ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amin.
وإنه قسما دوائي، والرب أدعو مخلصا أنت رجائي.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
Yan uwa, kamar yadda aka je hudubar a cikin harshen Larabci, to ga fassarar ta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda muka ji, hudubar tana magana ne akan tsayuwa akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da yi a cikin wannan addini, kasancewar shi wannan addini na Allah ne, sannan ya aiko ɗan aike da zai koyar da mu wannan addinin tsawon shekara 23. To wannan hudubar tana jan hankalin mutane kan mu tsaya kan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wannan ɗan aike da shi, wato mu tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan godiya ga Allah da yabo a gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kudubar ta ci gaba da cewa bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ina muku wasiya ku ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki, ku bibici abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku yi a sararinku da kuma ɓoyanku. Hakika duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai shirya da shi akan mafi alkhairin abin da Allah zai kai shi zuwa ga gaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya da mu a mafi alkhairin abin da yake so. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya zo a cikin hadisin da Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, wanda aka samu a cikin Musnad nashi, da Ibn Hibban a cikin sahihin littafinsa da waninsu. Wannan hadisi an same shi daga Irbad ibn Sariya, yake cewa wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mana wa'azi, wa'azi mai kaiwa, wato mai kai matuƙa. Yace wajilat min alqulub, zukata wato sun raurawa da wannan wa'azi da manzon Allah yayi, sannan idanuwa sun fito tulu-tulu. Sai sahabbai suka ce fa qulna ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, ka annaha mau'izatun muwaddi, kamar kana mana wa'azi na bankwana, fa ausina, kai mana wasiya. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam usikum bi taqwallah. Sai manzon Allah ya ce ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, was-sam'i wa ta'a, sannan ku ji kuma ku yi da'a, ma'ana ku ji abin da Allah ya ce kuma ku bi abin da Allah ya ce. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya maku umarni yana shugaba, to ku bi umarnin shi. Manzon Allah ya ce wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Haƙiƙa ku sahabbai da nake magana da ku, duk wanda rayuwar shi ta tsawo, to zai ga saɓani mai yawa, zai ga sassabawa da yawa. A lokacin da manzon Allah yake wannan magana babu wani saɓani, saboda duk abin da za a saba da an zo wurin shi zai warware abin. To amma duk wanda rayuwar shi ta yi tsawo a cikin su, manzon Allah ya ce to zai ga saɓani mai yawa. To sai manzon Allah ya ce a lokacin da saɓani yayi yawa, fa alaikum bi sunnati, to ina horon ku, ina muku kashedi ku biyo hanyata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi na shiryayyu, addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta da fiƙoƙin ku gagangan, wa tamassuku biha, ku riƙe ta cip cip, ma'ana ku riƙe wannan hanyar tawa da hanyar waɗannan khalifofin nan. Khalifofin manzon Allah su ne Abubakar, Umar, Uthman da Aliyu bin Abi Talib. Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda.
Hanyar da manzon Allah ya bi da hanyar da suka bi ita ce musulunci. Shine kuma musuluncin da ake ce ma musuluncin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda in ka aikata wani abu cikin shi za a baka lada. Manzon Allah ya ce ku riƙe wannan hanyar tawa, ku riƙe hanyar waɗannan khalifofin nawa guda huɗu, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzon Allah ya ce a hirɗinku da ƙagaggun al'amurra waɗanda aka ƙago ba su cikin addini, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Don duk abin da aka ƙago aka sanyo shi cikin addini, to wannan ya zama bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, ita kuma dukkanin abin da ya zama bid'a ne, to wannan ya zama bata ne. Abin da ake ce ma bid'a shine abin da aka kawo cikin addini aka ce a aikata lada ne, ma'ana in aka aikata za a samu lada. Don ana samun wasu daga cikin malamai saboda son zuciya sai su ce to ai ga fanka na, manzon Allah ma lokacin shi ba fanka, da haka wannan ma bid'a ce. Ga kafet na, manzon Allah lokacin shi ba kafet, wannan bid'a ne. Babu wanda ya taba cewa in aka sa fanka masallaci aka yi sallah da masallacin da ba a sa fanka ba akwai bambancin lada, ba wanda ya taba waɗin haka. Da haka ita fanka, shi kafet da duk wani abin da za a kawo, wannan wani abu ne ba bid'a bace ba. Dan ba wanda ya ce in ka sa fanka ka samu lada, masallacin da kai sallah ba fanka baka samu lada kamar wannan ba. Sai abin da aka kawo cikin addini aka aikata aka ce in kai akwai lada, aka bincika lokacin manzon Allah ba a yi wannan abun ba, to kaga wannan shi ake ce ma bid'a. Saboda mi? Saboda ka ce ka zo ga wani abu a yi ga lada, alhali ko manzon Allah bai ce a wannan abun ba, wannan abun shi ake ce ma bid'a. Bayan haka ya ku bayan Allah, hakika wannan hadisi yana mana nuni akan cewa ashe lallai mutane za su samu kansu cikin saɓani. Hakika za a rabu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma za ta rabu. Ma'ana saboda mi? Saboda tsawon lokaci da aka ɗauka, tsawon lokaci da aka ɗauka tsakanin lokacin da ake da lokacin annabta. To amma manzon Allah bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya ba da mafita. In an samu wannan saɓanin to ga mahita. Manzon Allah ya ce na farko shine at-tamassuku bi sunnati, shine riko da sunnarsa, ka tsaya kan hanyar manzon Allah. Wannan ita ce mafita ta farko. Mafita ta biyu kuma manzon Allah ya ce to ka shaidan kuma da bin kagaggun al'amurra, ma'ana kada ka yi wani abin da yake sabo ne baya cikin addinin. Waɗannan abubuwan su ne mafita ga musulmi in zai yi addinin musulunci wanda Allah ya ce yayi. Da haka na farko ka bi hanyar manzon Allah, na biyu ka yi watsi da duk abin da yake sabo ne baya daga cikin addini, bai cikin Alkur'ani, baya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka huta, ka ƙyale shi, don ko ka yi ba za ka samu lada ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita idan ma saɓanin ya zo, tunda mu yanzu mun yi nisa da wannan lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan maganar. Mu da kanmu muna shaida wannan saɓanin da manzon Allah ya faɗi. A wani hadisin dama manzon Allah yana cewa za a rarrabu ɗin kashi-kashi, kuma kowa zai ce nashi ne daidai, wannan ma zai ce nashi ne daidai. Me mafita? Shine mu komo ma wato littafin Allah, mu komo ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ce, ya manzon Allah ya aikata, shine qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban mafita da bawa zai ɗauka yayi addini wanda Allah madaukakin sarki zai bashi lada. Allah ka ba mu ikon dacewa. Wannan ita ce fasara huɗu ba ta farko. Fasara huɗu ba ta biyu, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa bayan haka ya ku bayan Allah, yana daga cikin waɗannan bid'o'i waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da al'umma su aikata a keɓe, musamman a cikin wannan wata da muke ciki na Rajab, wannan wata da muke rayuwa a cikinsa, akwai wasu ibadu da aka ciccuso cikinsu waɗanda ba su tabbata ba cewa a shar'anci Allah ya ce a yi ko manzon Allah ya yi su, amma kuma an daɗe ana ta yin su, ana ta yin su. Komai yadda aka daɗe ana yin abin da ba daidai ba ne, to yana nan dai matsayin shi na ba daidai ba. Dan an daɗe ana yi, an daɗe shekara shekara aru aru, bai mai da shi daidai. Domin in ka ce ai wannan abun an daɗe ana yin shi, mutane da yawa suna yin shi, to ai laihi ma an daɗe ana yin shi, giya an daɗe ana shanta, sata an daɗe ana yi, zina ma an daɗe ana yi. Shin wannan dan an daɗe ana yi ya mai da su zama daidai? A'a, daɗewa ana yin dukkanin abin da ba daidai ba ne ba zai taɓa mai da shi daidai ba, yana nan matsayin shi na ba daidai ba. Illa iyaka dai kai mai yi ya rage ruwanka, wannan abu ba daidai ba ne ba, sai ka ci gaba da yi, to shikenan. Dama shi hani da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, hani iri biyu ne. Akwai hani da za a hana ka abu ƙiri-ƙiri ka hannu, A sa wani ya hana ka abun, a ce to ba za ka yi abun ba. Akwai kuma hani da za a hana ka a bakka sake, mala'iku kawai su rubuta abin da yake cewa kayi kuskure, kayi daidai, kawai shikenan. Da haka wannan hanin da aka yi hani ne na sake, shi ake ce ma almamnu'u shar'i, wato hani na shari'a, ba hani ne na hukuma ba. Idan hukuma ta hana abu sai ta ce to yan sanda ku tsaya nan, sojoji ku tsaya nan, kowa nan ku tsaya nan, duk wanda ya kaza ku tare shi, shikenan. Kaga wannan ba za ka iya wucewa ba. Amma Allah ya hana shan giya, sai mutum ya taka da kahon shi da kahon shi das das ya ta gidan giya ya sha. Allah bai ajiye wani mala'ika da za ka zo ya shaƙe ma wuya ba za ka shiga ba. Allah bai ma haka ba. Kawai dai Allah ya ƙyale ka, sai ya ce ku mala'iku ku rubuta duk take shi da ya ku rubuta, har zuwa da ya daga kwalba ya sha ku rubuta. Allah ya hana zina kayi, Allah ba zai ce wani ya shaƙe ka ba kada kai, a za a ƙyale ka, illa iyaka dai an ce maka zina haramun ci, zina ba daidai ba ce ba. Sannan kuma kai Allah ya jefa maka hankali ba kamar dabbobi ba. Wannan hankalin da aka sa maka shine ya zama bamban da sauran wato dabbobi da sauran halittu da Allah ya halitta, waɗanda su Allah bai kallafa masa shari'a ba. Don haka da wannan ne Allah yake ƙyale ɗan adam yayi abin da ya ga dama. Amma dai ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce iqra kitabaka, karanta littafin ka da kanka, ba wanda zai karanta ma shi. Duk koma wani irin yare za a yi a gobe alkiyama kowa ya iya shi, ba wani magana tafinta ka ce ko ban jin yare kaza ko ban jin kaza. Duk ma wani irin yare za a yi ka iya, duk rubutun da aka yi za ka karanta abinka da kanka. Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ran nan kai za kai ka isan kanka hisabi, ba maganar a ce ga wani alƙali ga wani kaza, a'a kai da kanka ka karanta kayi kaza kayi kaza kayi kaza, kai da kanka ne za ka san ina za ka. Kuma babu maganar cuwa-cuwa ko kwange, za ka nan ka nufa nan, ba wannan, babu wannan, duk inda za ka nan za ka. Shi yasa ranar nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranar da gaɓaɓɓan jikinka za su ba da shaida abin da ka aikata a duniya. Idan ka ɗan so musu sai a kama hoton duniya da lokacin da ka aikata abin, kaga shi kenan ba magana musu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai zalunta kowa daidai da ƙwayar zarra. Da haka abin da kai shi za ka gani, abin da ka aikata a nan duniya shine za ka gani. Da haka akwai wasu ababe, wasu nau'ikan ibada da mutane suke yi musamman a cikin wannan wata na Rajab. Kasancewa shi watan Rajab wata ne yana daga cikin watanni huɗu masu alharma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama su. To wannan watan akwai wata ibada keɓantattu da ake a cikin watan, banda ma shi azumin, akwai kuma wasu ibadu da aka kakkafa ciki, duk ana yi a cikin wannan watan na Rajab, kuma ana ta karantar da su wurare da dama. Don mu nan abin da yasa za ku ga abin ana ɗan yin shi ne ba da wani yana ta yi dai kawai shi dai ya ga ana yi, amma wasu cikin wasu littafai ne suka karanta suke gani suna ci gaba da su, duk da cewa abin da suka karanta ɗin nan ba komai ba ne ba za ka karanta a littafi kuma ya zan ya tabbata. Don haka daga cikin waɗannan bidiyoyi akwai yin azumi na wannan azumin tsahi da suna azumin tsahi. Wato shi wannan azumin tsahi in ka tsaya tsayin daka sai ka gane ya ci karo da abin da Allah ya ce. Shi ta ka'ida da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya wajabta azumi na Ramadan, sai ya ce amma wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wanda bai da lahiya ko kuma yana cikin halin tahiya to ya aji azumi wani lokaci sai ya rama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa alladhina yutiqunahu, waɗanda suke shan wahala wurin kai shi. Wannan yutiqunahu, Abdullahi dan Abbas ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya ce akwai tsahi ciki waɗanda shekarunsu sun tahi suna shan wahala to su aji azumi, su ba za su yi azumi ba. Kun ga wannan azumin na wajibi ne. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke shan wahala ko kuma suna da wata rashin lahiya wadda ba ta warkewa, misali ko za akwai rashin lahiya da ake yi wanda za a ga an ma hiddare mutum ya warke. To irin wannan rashin lahiyar malamai suka ce ya halatta ka aji azuminka, kai ta ciyarwa, kai ta ba da wato mudannabi mudannabi har zuwa lokacin da Allah ya amshi ranka. Wannan kaga sauƙi ne Allah yi. To amma kuma a gefe guda sai aka zo aka ce kuma ga wani azumi su na tsahi ne kawai. Kun ga a hankalce ya kamata a ce azumin matasa ko azumin sabbi koko, amma tsahi da Allah ya yi wa rangwame wannan bai iyawa, dan shekara kaza bai iyawa, sai aka ce to yayi haƙuri ya ci ya cin abincin shi. To tare da haka saboda mutane suna da kwaɗayin lada ga Allah, suna son Allah, suna son su yi addinin Ubangiji, sai kaga kuma tsoho ya tsoho ƙwarai amma kuma yana wannan azumin yana fa shan wahala, wanda shi ya koma jikin shi ya koma kamar na yaro, buƙatar shi ta abinci ba irin taka bace, in na ci da sahe sai azahar, daga azahar sai dare. Shi in zai samu zai ci sau 6 ko sau 5 a rana in son samun shi ne. Shi yasa tsoho da ya tashi da sahe to zai sha hura.
In rana ta daga zai ci tuwo, in aka ƙara tafiya zai ci kaza. Kuna ji ko? Da haka haka yake, shi kamar yaro yake. To yau sai aka ce kuma ga wani azumi kuma zai yi nashi ne. Har ma aka kawo wasu ruwayoyi na ƙarya, aka ce wai shi azumin na cewa ka azumce ni ɗaya in kai ka aljanna, shi kuma wannan nagari duka na cewa ka sha ni ɗaya in kai ka wuta. Kaga wannan tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne ba. Mu sani cewa ba dukkanin hadisi ba ne ba yake na gaskiya, akwai hadisai waɗanda ba na gaskiya ba. Yo ai ba kakkai mamakin wai akwai hadisi na ƙarya. To Qur'anin ma ba akwai wanda aka yi ba Allah yana faɗin cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba ba? Waye wanda yafi girman zalunci saboda wanda ke ba Allah ƙarya? An samu waɗanda suka har annabawan ƙarya an yi, tarihi ya nuna wannan. Akwai su Musailamatul Kazzab, waɗanda Allah madaukakin sarki yana ba manzon Allah wahayi, su ma suka ce Allah na masu wahayi. Sai ya riƙa tashbihin wasu surori na waɗanda aka saukar manzon Allah. An saukar mai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, manzon Allah kenan, sai ya ce shi ma an saukar mai irin ta. To wace ce? Sai ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, giwa giwa, wa ya sanar da kai giwa? Shi ma ce wai wannan sura ce aka saukar mashi. To dan Allah, amma Allah ƙarya, an yi ƙarya aka jinginta da zuwa ga Qur'ani, me abin mamaki kuma ai ƙarya a jinginta zuwa ga manzon Allah? Kun ga ba abin mamaki ba ne ba. Don haka akwai hadisai waɗanda ba na gaskiya ba ne, akwai waɗanda su ba su tabbata ba, akwai wanda ake ce masu rauni. Su masu rauni ba a ce masu na ƙarya. A ita maganar ta biyo layin wani wanda ake tuhuma da ƙarya. Ka san ko yanzu aka ba da labari sai aka ce wa ya haɗi ba, sai ka ce wa ne wannan nan an san shi makareci ne, sai ka ce kai da Allah. Kaga kenan tun yanzu labarin da ya taho ya biyo ta hanyar wani makareci, sai baka yarda da labarin ba. To haka shi ma wannan hadisin yake tahowa. Hatta shi wannan Qur'anin da muke gani muna karantawa, ai ta hadisan ya zo, tunda ai ba manzon Allah ba ne ba ya kama mu shi da hannun shi da namu ko sahabban manzon Allah ne da aka bari su suka karantar da mu Qur'ani, su so ga mu yadda manzon Allah ke karanta Qur'ani, su so ga su suka tattara Qur'anin. Kenan wurin ashe kun ga akwai hadisai waɗanda ba na gaskiya ba ne ba. To ta wannan irin waɗannan hadisan su aka samu ire-iren waɗannan ibadojin. Da haka akwai yin azumi na wannan watan, wannan azumi na wannan watan na Rajab da ake yi, azumi mai suna azumin tsaki. Hakika malamai sun yi tahqiqi cewa mafi yawan hadisan da aka ruwaito sun kawo falala da maganar wannan azumin ba su inganta ba. Malam ya ce kai da yawan su ma na ƙarya ne, ba ma maganar rauni ba, hadisai ne ma na ƙarya. Da haka ma'abuta ilimi ba su jingina da waɗannan hadisan su yi hukunci. Kuma duk wasu falaloli da aka kawo kan magana azumin tsaki abu ne wanda bai tabbata ba, duk ƙayayyaki ne kawai. Wannan Imamun Nawawi ya tabbatar da wannan a cikin littafansa da ya rubutu. Haka kuma an samu Umar dan Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Kun ga tun lokacin sahabbai fa Umar dan Khattab ya kasance yana bugun mutane, don kun san shi mulkin shi akwai tsanani, dole sai ka bi doka. Yana bugun mutane ya sa hannunsu cikin abinci, ce ku ci abinci, kada ku mai da la tushabbihu bi Ramadan, kada ku mai da azumin tsayi, kada ku mai da wannan wata ya zama kamar watan Ramadan, ku ci abinci. Yana hana yin azumi a cikin wannan wata. To kun ga kau Umar dan Khattab yana daga cikin a cikin wannan al'ummai, in ka ɗeba manzon Allah to mai daraja ta farko shine sai na Abubakar, mai biyu shine sai na Umar. Amma shi a lokacin shi ana yin wannan azumin yana hana mutane, har ma ana musu bulala yana cewa ku ci abinci. Kun ga kenan wuri ne wannan izina ce da za ta ba mu daman mu gane cewa lalle azumin nan ba shari'a ba ta ce a yi wannan azumin ba. Amma dai an daɗe ana yi, an daɗe ana yin haka din, ma'ana an daɗe ana yin wannan azumin tsayi din. Sannan kuma suna cewa, sannan kuma shi wannan watan na Rajab to ya kasance wato mutanen jahiliya suna girmama shi, suna girmama wannan watan na Rajab. Har ma in yaƙi ne sai su ce to ba a yin yaƙi. Dama shi Allah Maɗaukakin sarki ya hana yin yaƙi a cikin watan Rajab. Duk waɗannan watannin masu alhorma ba a yin yaƙi cikin su. To su ba mutanen jahiliya ba su yin yaƙi cikin wannan watan na Rajab. Da haka wannan girmamawa tasu, to amma da musulunci ya zo sai ya hana waɗannan abubuwan da ake yi lokacin jahiliya. Sai ya ce a'a, ku dai yi azumin da ya tabbata na Litinin, Alhamis, na 11, 12, 13, 14, 15, shine ayyamul bid, ko kuma dai wani azumi naka kawai na musamman in kai wannan ba laifi. Amma azumi da sunan azumin tsaki, lalle wannan shari'a bata tabbatar da wannan ba. Yana daga cikin ibadun da ake cikin wannan wata na Rajab shine wata sallah da ake ce ma ar-raghaib, wato sallar kwadai. Ita wannan sallar ana yin ta ne farkon dare na farkon juma'a, farkon juma'a na wannan watan, to farkon dare na juma'a Kamar jiya Alhamis, to yau ne za a yi, jiya ne da daddare za a yi sallah. Ma'ana ana yin ta ne tsakanin magariba da isha'i. Ita wannan sallar ta nafila ita ake ce masalatun raga'ib, sallar kwaɗayi. To ita ma ana yin ta cikin wannan watan, kuma ana yin ta ne juma'ar farko ta wannan watan, kuma tsakanin magariba da isha'i, kuma daren juma'a ake yin ta. Ita ma wannan sallar da ake da suna salatun raga'ib, sallar wato bata tabbata ba cewa manzon Allah ya yi ta ko Allah ya ce a yi ta. Da haka ita ma wannan bid'a ce, bai tabbata ba mutum ya yi ta. Don haka malamai da yawa sun kawo dalilai da suke nuna cewa wannan sallah da ake yi wato bata tabbata ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallah. Da haka sun yi inkari ƙwarai cikin aiwatar da irin wannan ibada, duk da cewa ita sallah abu ne mai kyau, to amma dukkan abu in baka yi shi inda ya dace ba to ba za ka samu lada ba. Kun ga karatun Qur'ani abu ne mai kyau, duk wanda ya karanta Alqur'ani harafi guda zai samu lada 10. Malamai suka ce duk cikin aikin ibadar da musulmi za yi, ba wani aikin ibadar da aka ambata zunzurutun lada za ka samu kamar karatun Qur'ani. To amma yanzu manzon Allah ya ce kar ku karanta Qur'ani a cikin ruku'i, kar ku karanta a cikin sujada. Malamai suka ce tunda umarni ne manzon Allah yayi, idan ka karanta Qur'ani da gangan cikin ruku'i ko sujada to zaka samu zunubi. Yanzu ai umarni ne ka keta ko Allah ya ce, manzon Allah ya ce kakkai, kuma sai kai, to ka ganin ka keta umarni. Dan haka maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi. Da haka mu kiyaye cewa duk yadda aikin ibada yake, duk yadda ibada take mai lada, to tana dacewa da lada ne idan ta dace da yadda shari'a ta koyar da ita. Duk lada abu mu tsaya yadda shari'a ta ce a yi shi. Idan ba mu yadda shari'a ta ce ba, to hakika ba za mu samu ladan wannan ibada da muka yi ba. Yana daga cikin ayyuka na ibada da ake cikin wannan wata shine tahiya Madina. Mutane su tai Madina, masu hali suna yin wannan, su tai Madina ziyara, ziyarar masallaci da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mata a wato arrajabiyya, ziyara arrajabiyya, wai ziyarar da ake cikin watan Rajab. Kawai mutum zai hidda kuɗin shetahi kawai saboda wannan. To wannan ma malamai suka ce shi ziyarar masallacin manzon Allah yana daga cikin masallatan da kana iya tara kuɗi kawai ka je ka ziyarar masallacin Annabi kadai, wannan ya halatta. Amma malamai suka ce da sunan ziyara arrajabiyya wannan bai dace ba, bai tabbata ba manzon Allah ya ce ai wannan, ko sahabban shi sun yi, ko tabi'ai sun yi, ko wasu malamai na musulunci sun ittifaki kan wannan ziyara. Da haka ka yi ziyara da sunan az-ziyaratul rajabiyya wannan bai halatta ba, ma'ana wannan ibada ce wadda bata tabbata ba a shar'ance ana yin ta. Da haka sai mu kiyaye. Da haka yana daga cikin kuma ibadoji da mutane suke yi har yanzu dai a cikin wannan watan shine taruwa a 27 na wannan watan da muke ciki na Rajab. Mutane su tattaru a ta karatu, a ta karanto wato tarihin manzon Allah, wai shine daren Isra'i da Mi'raji na manzon Allah, shine dare da aka Isra'i da Mi'raji, da lokacin da manzon Allah ya te sama ta bakwai ya anso sallah. To wai wannan daren to shine ranar 27 ga wannan watan, daren 27 din amin. Kun ga ranar 26 kenan. To wannan daren shine za a yi taro, a zo a yi karanta tarihi, a karanta kasidu, a ci abinci, a tashi. To shi ma yin wannan aka ce babu wani malami daga cikin malamai ko wata aya ko wani hadisi ingantacce da ya nuna cewa wato musulmi su taru a irin wannan lokaci su yi irin wannan ibadar. Da haka mu sani cewa yin wannan shi ma ya saba ma shari'a, bai kamata ba. Wato akwai ibadu da yawa da Allah ya ce mu yi, amma shaidan sai ya hana mu yin wasu da yawa masu sauƙi, sai ya kawo mu wasu masu wahala mu tawama da su, waɗanda in kai ba lada. Tunda shi da ma shaidan gurin shaidan shi da ya san dan wuta ne, to ta ya zai samu mataimaka, ta ya zai samu abokai? To shine kullun shaidan so yake kauda ka daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun so yake ya hana ka yi addini na gaskiya wanda zaka samu rabo a gobe alkiyama. Da haka ga ibadu nan da yawa, inda da dare zaka ibada, tashi kai kiyamar laili mana. Idan wani abu ne, wani abinci kake son ka ciyar kuma kana da hali, akwai makwabtanka, akwai 'ya'yanka, akwai 'yan uwanka. Makwabtanka da wahalar gaske a ce ka haɗe su duka. Makwabta su ne gida 40 nan, gida 40 nan, gida 40 nan, gida 40 nan. Waye zai iya wadatar da waɗannan mutanen? To ka ba su mana, ka yi wani abin da yake mai kyau, ba dole sai ka yi wannan ba.
Amma sai shaidan ya zo ya ƙawata mu wasu abubuwa waɗanda za mu saki wajibinmu, mu kama wani reshe wanda kuma ba kan ko'ina. Da haka waɗannan abubuwa dukkan su ba su tabbata ba cewa manzon Allah ya yi su ko shari'a ta ce a yi su a cikin wannan. Kuma sauƙi ne kai musulmi, idan aka ce ga wani abin da kake kana shan wuya, to yi haƙuri ba shi. Sannan kuma duk waɗannan abubuwan da muke haɗi, nanatawa ce muke, don duk shekara akan haɗi. Muna yin abu ne don mu faɗakar da al'umma abin da ya kamata su yi da abin da kuma bai kamata ba. Muna yi ne domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba mu taɓa yin wani abu ba ko faɗakarwa ko huɗu ba don saboda mu ci mutuncin wani. Wallahi muna yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Da haka wanda ya ji kila shi yana yi abin da muka haɗi, to kada ya ɗauka cewa mun yi don shi. Wallahi mun yi ne don kawai muna ganin cewa wannan abin shine daidai, kuma don mu faɗakar da kanmu, mu faɗakar da al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu tafarki madaidaici, ya ba mu ikon bin abin da yake na daidai, ya ba mu ikon kauce ma duk abin da yake kuskure ne, ya shirya da mu tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa sir ibadakal muwahhidin fi kulli makan. A kuma akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda Allah ya marasuwa a ranar Laraba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kai ayyukansa na alkhairi da yayi a cikin kabarinsa, ya aza masa ayyukansa na alkhairi a mizanin shi na ayyukan alkhairi, waɗanda shi da dukkanin sauran malamanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sannan kuma daga ƙarshe na manta, wato wani daga cikin mutane ya zo nan ya sace mamu wannan mitar ta nan masallaci, kun ganta na aka ɓazge ta haka kawai. Ina ganin duk sata sata ce, amma dai sata ɗakin Allah ta himu ne. Kuma wai mene ne zaka ci da wani abin da cikin ɗakin Allah yake? Wannan masallaci ba ɗakin kowa ba ne ba. Duk wanda ka gani kula kawai yake da shi, ko ya shara ko ya kira sallah ko ya sallah, ba wani abin da yake, amma dai ɗakin Allah ne. Da haka duk abin da ka sata, to ɗakin Allah kai sata. Akwai bambanci tsakanin kai sata ɗaki na ko da sata ɗakin ka ko ɗakin wani. Ɗakin Allah kai sata, to wannan kai da Allah. Muna roƙon Allah ya shirye da shi in mai shiruwa ne, in ba mai shiruwa ba ne kuma Allah ya mu maganin shi. Kuma Allah yana ganin duk wanda ya shigo zai yi banna a cikin ɗakin shi, Allah shi zai tsare shi. Mu dai iyakanmu mu kula abin da muka iya yi, amma ba mu iya ganin wanda zai shigo ya wata banna wadda ba mu sani ba. Da haka wanda ya wannan satar, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirye da shi, kuma ya bashi ikon shiruwa ya maido abin da ya sata. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da auren sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.